Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar tana gudanar da bincike kan wani matashi mai sana'ar gawayi da ke ƙauyen Taranka, wanda ta damƙe bisa zargin da ake masa da ke ƙauyen Taranka na jihar Bauchi, wanda ake zargin kashe wasu biyu, wato 'yan biyu 'yan asalin mutane biyu 'yan asalin ƙauyen Dunkuru na yankin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano. Ana zargin matashin da sace wasu matasa biyu ne, daga bisani kuma ya kashe su, kuma ya binne gawarwakin su a gidansa. SP Ahmed Muhammad Wakil, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Bauchi, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani.
Wannan matashi mai suna Ibrahim Muhammad, mai shekara 40, mazaunin garin Karanka a ƙarƙashin Gamawa Local Government, yana hannunmu, kuma kwamishinan 'yan sanda da Bauchi CP Awal Musa Muhammad ya ba da umarnin a faɗaɗa bincike a bisa ga zargin da ake masa. Na farko dai, a zargin da ake yi shine mun samu ƙorafe-ƙorafe kuma da rubuce-rubuce a shashi na sada zumunta, mutane suna raɗe-raɗin akan cewa shi wannan matashin yana kashe mutane, yana cin naman mutane. To a haka har yanzu dai muna ƙoƙarin mu faɗaɗa binciken mu, saboda yana ta tataɓurda, yana musun akan cewa abin da ake zargin sa ba haka bane.
To ko kun sami wata alama ta zargin da ake masa?
Lokacin da aka kawo shi nan rundunar mu 'yan sanda na CID na Bauchi, an same shi da jini a roba a hannunsa. Yana mai tabbatar mana cewa shi wannan jini ba jinin mutum bane, jini ne na bushiya kuma da kunkuru da ita yake amfani yake yin maganin maciji. Kuma a bisani akwai abokinsa wanda suke zama tare da shi, wanda suke tafiya jeji tare da shi, ya ba mu bayani akan cewa akwai lokacin da ya sami wannan matashi yana wanka da wannan jinin, yana wanke kafofinsa, kansa da hannayensa da wannan jinin. To muka faɗaɗa bincike tukuna muka je gidansa. A bisani dai a cikin gidansa mu ba mu ga ko fatan maciji ko kuma wani shell na kunkuru ko anything da zai nuna mana akan cewa abin da yake faɗa haka ne ba.
To yayin da kuka fara wannan bincike, da me da me kuka gano a gidansa?
Abubuwan da aka samu, an samu adduna, an samu fatayyu, an samu jini a cikin gidansa a cikin roba. Mun je mun zakulo kabarurrukan da ake tunani.
An ce waɗannan kaburbura da kuka gano a gidansa na wasu matasa ne da ake zargin ya kashe.
Matasan da ake zargin ya kashe akwai Kabiru Idi mai shekara 36, akwai Bato Ali mai shekara 18. Su ne matasan da ake zargin ya kashe su, ya bizne su a kabari.
To dama kamen ya tsaya ga shi wanda ake zargin ne ko har da wasu?
A yanzu dai wanda muke da shi a hannun shi ne wannan Ibrahim.
To ya aka yi har abin ya auku jama'a ba su ankarar ba ko ba su ɗau mataki ba?
Mu da a koda yaushe rundunar 'yan sanda na Bauchi muka yi ƙoƙari mu fahimtar da mutane, mu wayar musu da kai akan cewa a koda yaushe in ka ga wani abu wanda baka fahimta ba, ko ka ga wani abin da zai iya cutar da mutum, a koda yaushe kofofin mu a buɗe yake, kai ƙoƙari ka garzaya ofishin rundunar 'yan sanda wanda yake kusa su ba mu bayani ko su ba mu bayanan sirri, ko kuma su yi amfani da manhajar na Facebook su tura mana complaint ɗinsu, ko kuma su kira lambobin wayar mu da muka raba a cikin garin Bauchi.
SP Ahmed Muhammad Wakil kenan, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Bauchi.